Ina miƙa godiyata a gun Allah Maɗaukakin Sarki wadda ya bani dama da ikon kawo muku wannan ɗan littafi. Ina fatan Allah ya sanya shi ya zamo mana tamkar linzamin gyaran aure ga 'yan uwana mata. Raƙumi da Akala. Sunan labarin namu na yau kenan. Ina mai miƙa jinjinata da godiyata ga dukkanin masu sauraro na a ko'ina suke a faɗin duniyar nan. Haka kuma na yaba bisa ƙoƙarinku da kuka nuna. Haka zalika kuma ina miƙa gaisuwa ta ga dukkanin ɗaukacin familin Alhaji Bello Ahmad Bodejo. Saƙon gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku. Wannan familin, Allah ya yi muku tsari daga duk wani abin ƙi. Allah ya ɗaukaka zuri'arku. Allah ya ba da ilimi mai yawa mai albarka. Daga ciki ba zan manta da Hajiya Rahama da Anti Jamila Jamsi tare da Anti Aisha da dukkanin sauran 'yan family. Jinjina a gun ƙannena Salimat Hamza tare da Abdulmajid Hamza da Ummul Salma Hamza tare da Aisha Hamza. Cikin gaisuwan ba zan manta da ke ba ƙanwata Azima Hamza tare da Dr. Jamilu Hamza. Ciki ko ba zan manta da Dr. Salim Ibn Salim Hamza. Cikin gaisuwan ba zan manta da ke ba 'yar fara mai farar aniya Aina'u Hamza tare da Mu'awiya Hamza. Kai ma ban manta da kai ba Uzaifa Jarumi Hamza tare da Sadiqat Kayye Hamza 'yar Matsila. Gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba 'yar kyakkyawa Shahidat Hamza, Nana Khadija Adam mata Hamza, ban manta da ke ba. Ke ma kina raina Hafsat Hamza tare da ku Hassana da Usaina ‘yan tagwaye. Ba zan manta da ke ba Hajara Gale Hamza. A gaisuwar tawa ba zan manta da ke ba Nana Fatima Hamza tare da Anas bin Hamza. Allah sarki kuma to ke ma kina raina Usaina, Allah ya ji kan ɗan uwanki Usaininki tare da sadaukin maza Aliyu. Allah ya ji kanku, Allah ya sa kuna makarantar Annabi Ibrahim, Allah ka sanya masu ceton iyayensu ne, amin summa amin. Haka kuma gaisuwa ga Hajiya Hauwa'u ‘yar mutan Ghana, wato uwar ɗaki na. A ƙarshe kuma ina miƙa godewa, ina daɗa godewa ga iyayena, Allah ya ja da ransu. Sannan ina godiya ga Alhaji Ibrahim Bazarkowa, baban Ashfat, tare da mai ɗakinsa Momin Ashfat. Haka zalika kuma ba zan manta da ke ba, godiya ta musamman a gare ki Barista Rahama Raƙi Bananna. A ciki ba zan manta da ke ba Anti Jamila Jamsi. Cikin gaisuwan ba zan manta da Suwiti Rahama ba tare da ke Ruƙayyat Aharat Cucu Baby da duk sauran 'yan uwa da abokan arziki. Fatan alkhairi. Haka zalika ina miƙa saƙon gaisuwa ga 'yan uwa marubuta littattafai a ko'ina suke. Ina kuma roƙon Allah ya ƙara basira ya kuma ƙara ba ku lafiya da nisan kwana.
Abin da ya sa na kira wannan littafi da suna Raƙumi da Akala shi ne, lallai akwai buƙatar kowace mace ta iya sarrafa mijinta har ta zama ta samu lambar yabo a gurin mai gidanta. To shin abin tambaya a nan, wace hanya ce za ki bi domin ki gano wannan sirri mai suna laƙanin takun da za a yi raƙumi da akala? To domin jin wannan amsar, sai ku biyo ni mu danna cikin labarin, za ku ji sirrin komai da yardan Allah. Sunan labarin namu kenan, Raƙumi da Akala. ‘Yan uwa, ko na ce ‘yar uwa, ba za ki taɓa zamowa hamshakiyar mace ba har sai kin samu kwanciyar hankali a gidanki da kuma gun mai gidanki baki ɗaya. Don haka ne idan har kin ga kin zamo matar aure, to ya zama wajibi a gare ki ki yi amfani da shawarwarin da zan baki kamar haka. Kunya a gun ƴa mace kuma matar aure illa ce. Dalilin da yasa na ce kunya a gun ƴa mace kuma matar aure illa ce, ma'aurata, domin ma'aurata aka yi, to sai dai ke ma kina da nutsuwa. Haka kuma wannan ɗan labari Raƙumi da Akala domin ma'aurata kaɗai na yi shi, sai dai ke ma za ki iya karantawa ko ki saurara don ki ƙaru nan gaba, don tunatarwa da kuma nuna wa iliminki. Sai dai kuma a gefe guda, kai gwauro ko ke gwauruwa, to ku yi haƙuri sai kun yi aure tukunna. Ke ma ‘yan uwa mata, ku haƙura, ki haƙura, kai ma gwauro ka haƙura, ku haƙura. Kar ku karanta kuma kar ku saurara sai kun tabbatar da kun yi aure. Ni dai na fita haƙƙinku, ba ruwana idan kuka karanto ma kanku abin da to shi kenan, ba ruwana, ni dai na yi shiru. In kunne ya ji ai jiki ya tsira. Yanzu dai zan bayyana muku sirrika guda 10 a taƙaice waɗanda suke ɓoye a cikin duhu domin wayar mana da kai, don mu gane cewa kunya illa ce a gun matar aure da mai gidanta. Haka ne abin yake. Ko da yake na san wasu za su ce da ni ɗan iska. Rayuwa kenan. Wasu su ce mara kunya, wasu su ce ɗan iska. To koma menene, ki faɗa ko ka faɗa. Ku faɗa da ƙarfi, ku faɗa a hankali, ku faɗa da cika baki duka ɗan iska. To amma ina so ku sani, idan mutum ya nitsu ya zauna turus ya saurara ko ya nitsu ya fahimci me nake, zai fahimci ya abin yake. Rashin sani shi zai kawo har ka yi ma mutum abin da ba shi ba. Haka kuma in kika zauna ke matsayinki na mace ba ke gyara kanki kika yi wa. To a wannan wurin ne daga lokacin ne za ki ga ƙarshen iskanci a gun mijinki. Duk ranar da ya tashi ya je ya danƙaro miki kishiya, ke kuma ya danƙara miki saki ya yi waje da ke, a nan ne za ki gane ɗan iskan nan yana da amfani a gun. In kuma kuna so, to shi kenan, bismillah ga sirrin. Duk da dai na san da yawa ba su fahimci me nake nufi ba, wasu ba su fahimci abin da nake yi ba, wasu kuma sun fahimta suna wani bayani. Mafi akasari waɗanda ba su fahimta nan ba kuma gashi ba komai suka sani ba. Da sun nutsu sun fahimta ne, to shi ne. To don haka ku saurara, ku ji bayani daga bakin ɗan Hamza, daga kuma bayani daga Maman Fati, wato Shamsiya Abdullahi Usman. Sai ku ji yadda abin yake. Haka ne wallahi. Ni dai a nan na san mata da yawa ba su ƙaunar kishiya. Haka kuma na san kema da kike sauraron labarin nan, ko wace ce ke, na san baki buƙata. Ko ba haka ba ne mata? Duk da cewar a yanzu mata da yawa sun mayar da kansu kamar ba su san 'Yancin kansu ba. Domin mafi yawancinsu idan suka zo wajen kwanciyar aure, sai ki ga wai kunya take damunta. Kunya na matuƙar cutar da ku mata. Wai ita kar a ce mata 'yar iska, sai ba za ta yi abin da ya kamata ba. To magana ta gaskiya, wannan ba wayewa ba ne. A haf. To ki zauna kina jin kunyan mana, sai me? Dan Allah ki yi kallo, za ki sha mamaki. Dan gudun kada a ce miki 'yar iska, wai kina jin kunya. Kin gani? Shi kuma gogon naki sai ya yi miki babban iskanci wadda babu wadda ya isa ya ce zai hana shi wannan babban iskanci. Domin kuwa laifinki ne, kin ƙi yin abin da ya kamata, saboda a duk lokacin da ya buƙace ki sai ki baje a kan gado kamar kayan wanki, wai sai yadda ya yi da ke, komai ya yi da kanshi, wai saboda kunya. Kanki kika cuta, ni ba ruwana ana taɓe. Wai in ma ya samu fa kenan, ki baje masa kamar kayan wanki, ko kuma ki ganta ta yi wani turus da ita, ta rufe ido, wai kunyar mijinta take ji. Aikin banza. Lallai kin gana wa kanki illa, kin gama yi wa kanki cuta. Don kuwa dole ne in tambaye ki, shin ke mace ce kuwa? To yan uwa mata, matan da suka fi ki daraja ma, suka fi ki komai, irin suna na Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da matasansu, da kuma irin waɗansu irin suna na Khadija da na Aisha, ke har da iyayen shi, wato Sayyada Aminatu ‘yar Wahabu, wato mahaifiyar manzanmu, manzon Allah, shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, ke hatta mamarki, mamanmu, wato Nana Hawwa'u, da baban kowa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sun yi ƙoƙarin su wajen gabatar da soyayyar aure. To don haka ke me zai sa wai ki zauna ke ga ki yar gidan, wai ke yar gidan liman ko kuma waye? To Allah ya sa yar masallacin juma'ar duniya ne ke. Ku dai yi haƙuri. Ke yar uwata, ba za ki taɓa yin wata daraja da ƙima ba har sai kin iya salon kwanciya da mijinki. Ba za ki taɓa samun kulawa da tarairaya da soyayya ba sai kin kula da mijinki. Wai ke kin je kin baje kin kasa taɓuka masa komai, sai dai yayi kiɗansa yayi rawansa, ke kuwa kina kwance sharab. Ki ta masa uban nishi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki ko ta ɗauki dalaba gammo. To a gaskiya ba haka ake rayuwar aure ba. Saurara mana ‘yar uwa, ga wata shawara da zan baki. In dai har za ki ɗauka, ki yi amfani da ita, to da yardan Allah shi kenan za ki zauna da mijinki lafiya. Domin kuwa za ta taimake ki muddin kika yi amfani da ita yadda ya dace. To wallahi kin ci gari. ‘Yar uwa, ki nutsu, ki ajiye kunyanki. Wannan dalili ne yasa kika ji na ce kunya a gun matar aure illa ce. Ki yi abin da ya dace, idan ba haka ba garin kallon ruwa wallahi kwaɗo zai tsalle ya sambaɗa miki ƙafa. A ma'ana, idan mijinki ya buƙace ki, to wallahi ki bashi kanki, ki yi yadda ya kamata, ki faranta masa, har ma da wani salon da bai sani ba ki yi ƙoƙarin ƙirƙirowa ki mishi. Idan ya riƙe hannunki, kar ki jira wai sai ya jawo ki jikin shi. Yana riƙe hannunki, kawai ki taho ki zube, ki riƙe masa, ki riƙo wuyansa, sannan kar ki bari ya fara shan bakinki, ke ki yi gaggawar riga shi farawa. Idan kuma ya taɓa nononki, to kar ki tsaya ɓata lokaci. Maza maza ki yi ƙoƙarin maida masa da martani. Kar ki tsaya ɓata lokaci. Ki maida masa da martani ta kowane sassa na jikinsa, in ta kama ma ki tura hannunki cikin wandonsa. Daga nan kuwa ni dai ɗan Hamza ba za ku ji abin a bakina ba. Amma ke a tsakaninki da mijinki, magana ta gaskiya, kar ki ji kunya. Nan take idan kika yi abin da ya kamata, za ki ji numfashinsa na ƙoƙarin ɗaukewa kamar MTN network.
Ayyo Allah. Ki ja shi, ki rungumo shi da kyau, ki ja shi zuwa kan gado, ki kwantar da shi. Kar ki yadda ya soma hawa kanki, don ke ba doki ba ce ko kuma jaka. Ke ya kamata ki yi ƙoƙari ki fara hawa kansa, ki fara shansa kamar za ki cinye shi, ki ci gaba da sarrafa shi, ki kama hannunsa ki ɗora kan nonuwanki. Sannan a hankali ki kwance masa mazargin wandonsa da kanki. Ki hana shi yin komai. Daga lokacin da daɗinsa ta gama tashi, to za ki gani daga nan za ki ga komai har ƙyalli yake kamar an shafa ma duwawun jariri basilin. Daga nan ki ci gaba da sarrafa shi, ki yi dai abin da ya kamata, ki yi mata shan alatsinin uwar mai ƙarya. Daga nan sai ki yi masa magana a kunnensa a hankali, "Darling, na kasa cire kayana." Ba don kin kasa cire kayan naki ba, a nan fa za ki ga farkon aikin raƙumi da akala, domin nan da nan za ki ga ya fara cire miki rigarki zuwa breziyanki da zani da fan ɗinki. To fa daga nan fa amarya uwar gida sai ki shirya, don mai gidanki fa ya gama shiryawa kenan. Kin gama cire masa kaya, to daga nan sai a hau bautar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. In har kin ji ba za ki iya ba, to ki ja da baya, domin shi wannan shi yake kawo so da ƙauna mara iyaka tsakanin ma'aurata. In kuma kika hana shi bayan kin gama ɗaga masa hankali, to wallahi ke kika jawo kanki. Zai iya danƙaro miki kishiya, ni ba ruwana. Domin in har kika yi amfani da wannan shawara da na baki, to insha Allahu mijinki ba zai miki kishiya ba, sai dai in baki gamsar da shi. Don haka aka ce iya ruwa fidda kai. Ya kamata mu san wace ce mace kuma mu san wane ne namiji, kana mu bambance bambancin da ke tsakanin ma'aurata da kowannensu. Don haka ga wani bincike da masana suka yi kaɗan, masu bincike suka gano wace ce mace kuma wane ne namiji. Abu na farko a nan shine dole kowa ya tsaya ya fahimci waye wane a ciki kuma wace ce wance. Abin nufi a nan shine lallai ya kamata kowa ya tsaya ya fahimci abin da ɗan uwansa ya fi so a masa wadda zai sa shi nishaɗi. Kama daga sansanin ainihin wurin da mace ta fi jin daɗin a taɓa mata, da wurin da ya fi sa ta ta yin zillo, ta yi kuma inzali fiye da sau ɗaya, har izuwa babban masarrafa, wato injin buga mutum. Farkon masoyi, da farko dai dole masoyi kana buƙatar sanin ilimin yadda jin daɗin jikin ƴa mace yake tun daga fannin jima'i har izuwa fannin sarrafa ta. Domin shi jima'i wani abu ne da yake wani yanayi kuma wadda ya gagari masana kimiyya sanin haƙiƙanin masarrafansa. Ballantana kuma a ce su masoya sun sanya za su yi su sarrafa masoyan nasu. To amma a yanzu kamar yadda muka yi bincike muka gano da kuma wasu gwaje-gwaje da aka yi, hakan ne ma ya sanya muka zubo da waɗannan bincike, muka zurfafa bincikenmu kamar yadda muka zurfafa, muka yi zurfi, muka gano wannan sirrin, muka gano wace ce mace, wane ne namiji. To su ma waɗannan ɓangare sun yi nasu binciken, sun fara bayyana abubuwan da ba a gane ba a da. To bayani na farko ta fara ne bayanin ta jikin mace kamar na'ura ne. Wankin tufafi ce, domin a jikin na'uran wankin tufafi akwai wani abin dannawa ne a na'uran wanke tufafi. Idan kana son ka kunna wannan injin kuma ka yi amfani da shi, to dole sai ka danna wannan madannin zuwa na wani lokaci. To kaga kenan dole sai an yi daidai yadda ya kamata, yadda na'uran za ta yi aiki yadda ya dace. Idan baka danna da kyau ba, to na'uran ba za ta tashi ba. Kuma idan ka danna wannan abu da ƙarfi, sai ka ga na'uran ta yi wani irin ƙara. In kuma ka kunna ta daidai, sai ka ga wata 'yar fitila ta kama.
Ya fara aiki, shikenan zaka ji yana wanke kayanka, yana wani ƙara wadda kai kanka ka san yana aiki yadda ya kamata. A ƙarshe sai kawai ka fara ganin wankin tufafinka suna fita ta wani ɓangare na na'uran bayan wani ɗan lokaci kaɗan kenan. Kayanka sun fita fes, sai dai kawai ka ɗeba ka je ka shanya su. To idan muka yi misali da wannan, mace ita ma haka take. Amma idan kala ku ce yadda abin yake daidai, domin babu inda mace ta fi so a taɓa a jikinta irin nononta. Don haka sanin yadda za ka sarrafa nono da hannunka shine abu mai wuya. Idan ka sani ya wuce ka iya sarrafa shi. Idan ba haka ba, sai dai kawai ka yi ta kame-kame, kana son amfani da na'uran abin ya gagare ka. To haka ita ma mace take, kana so ka sarrafa ta amma abin ya gagare ka. To dai wannan yanzu sai ka yi tunanin yadda inzalin mace yake idan an wuce matakin sarrafa wancan gangaren. To a bayani na gaba kuma wadda aka yi bayani yadda wani mawaƙi ya yi bayani a waƙarsa da yake cewa jikin mace kamar molo yake, dole ne sai ƙwararren makaɗi ne zai iya kaɗa shi yadda ya kamata. Haka zalika taɓa shi shi ma iyawa ne, ko dai ka shafa ta yadda ya dace, ko ka taɓa ta yadda ya dace, ko kuma ka yi asarar lokacinka. Don haka in ka iya shafa ta, ka iya sarrafa ta, sai ka kaikaice ka kai mace wani dogon zango mai nisa a cikin wasu 'yan daƙiƙun lokuta, sai ta rasa a wace duniya take. Allah sarki. Amma idan baka san yadda za ka yi mata ba abin da ya dace ba, to abin da zai biyo baya fa shine damuwa da ciwo, kuma jikinka ka zama wani irin yanayi lami. To sai dai wannan ya sha bamban matuƙa da yadda namiji yake, domin shi gogon naku namiji, in dai har mazaƙutansa za ta tashi a wasan da zai yi mata na 'yan mintuna, to zai sa ya yi inzali, wato ya fitar da mani. Wannan kenan daga littafin Raƙumi da Akala, littafin Maman Fatima Dr. Asas. Menene inzali? Me yasa kuma inzali yake da matuƙar daɗi? Me yasa mata suke yin inzali fiye da sau ɗaya a lokaci ɗaya? Kuma me yasa? Kuma da gaske ne ma akwai wurin da ake cewa a nan ne mace tafi jin daɗi idan an taɓa mata shi? To idan akwai wannan wurin, wani wuri ne? Waɗannan suna kaɗan daga cikin tambayoyin da suka daɗe suna ba wa waɗansu masana kimiyya wahala wajen sanin amsoshinsu a jikin ‘ya mace. Don haka wani doktor ne ya ce, mun yi nasarar zuwa duniyan wata, amma ba mu fahimci yadda jikin mace yake ba, sai dai mun yi nasarar zuwa duniyan wata, mun yi nasarar bincike da dama, to amma sai jikin mace har yanzu ba mu gama nasarar komai ba. Kamar yadda shi kuma Dr. Emmanuel Janin na jami'ar birnin Rome ya ce, ya ɗauki kusan tsawon shekaru da dama, kusan shekarun da ya yi na aikinsa na koyarwa da bincike, yana ta bincike ne domin ƙoƙarin gano wasu sirrika na jikin mace. Amma a duk wannan shekarun da ya yi, babu wani ƙwaƙƙwaran bayani. A shekarun nan da aka samu, masana ilimin jima'i da sanin sirrin mace na sosai da sosai sun yi ta bincike da nazari da dama a kai, kuma a ƙarshe dai sun fara gano wani haske na fahimtar yadda waɗansu abubuwa suke fahimta suke a jikin mace. Amma sanin abin duka to sai mahalicci wadda shi ya san sirrin komai. Wataƙila babban ƙoƙari da za a ce masana sun yi na kimiyya su ne na shawo kan mata. Don haka dole su kawar da kunya da wasu al'adunsu, su yi wasa a jikinsu domin jin daɗi da biyan buƙatan jima'i da kansu don magance matsalar kansu. Shi namiji yana da sauƙin sarrafuwa, Iya sarrafa shi shine matsalar, amma in an iya sarrafa shi, namiji yana da sauƙin sarrafuwa. Wannan shine salo na farko. Shi namiji yana da sauƙin sarrafuwa, iya sarrafa shi shine matsala yadda na faɗa muku. Sai kuma sannan ina da ina zai sarrafu a jikin shi, ina da ina ya kamata mace ta shafa, ina da ina ya kamata mace ta taɓa don samun damar mallakar shi gaba ɗaya. Mata kenan, dare naku rana taku, abubuwa 10 da ya kamata mata su yi don faranta wa mazajen su rai. Idan ka duba za ka ga cewar lallai mata su ne iyayen giji a gare mu, don haka dole ne mu inganta rayuwarsu. Kamar yadda a kullum ba mu gajiya da neman ilimi a makaranta, to haka a zamantakewar aure ma ba mu gajiya da neman ilimin yadda aure zai yi ƙarko har kuma a samu zuri'a mai yawa kuma ingantacciya. Sannan domin sau da dama a waɗansu lokutan mata kan shiga taskun rayuwa a gidan aure, domin wani lokaci sukan rasa ta yadda za su faranta ran mazajensu. Kuma wasu suna da burin kowace mace ce ta zama akalar farin cikin mijinta, kowace tana son haka. Na sani an yi magana da dama, an yi rubuce-rubuce, an yi bayanai, an yi komai akan yadda mata za su mallaki mazajensu. Don masu iya magana sun ce, tunatarwa ba ta kaɗan, tana kuma amfanar da wadda ya yi amfani da ita. Don haka a wannan babin, mu ma ni ma zan ɗan tsakuro wa mata waɗansu muhimman abubuwa kaɗan guda 10 waɗanda za su taimaka musu wajen faranta ran mazajensu. Domin sau da yawa mata sukan yawaita ƙorafe-ƙorafe a kan mazajensu, amma ba su yin wani yunƙuri cikin hikima don wai su sauya wa mazajensu daga waɗannan halayya da suke da shi wadda suke ƙorafi a kai ɗin. A'a, sai dai su yi ta ƙorafi, amma ba za su yi ƙoƙarin sauya wa mazajensu komai ba. To ga abubuwa da zan yi bayani a kai guda 10 kamar haka. Na farko, jima'i. To jima'i wani nau'in abu ne, lallai shi jima'i shine hanya ta farko da mata za su faranta wa mazajensu rai da shi. Don a ta ɓangaren jima'i akwai abubuwa da dama. Sabida sau da yawa mata babu ruwansu da su nuna wa mazajensu suna buƙatar jima'i da su, wai sai in shi mijin ne ya buƙace ki. Amma ke ba za ki iya nuna buƙatar ki a gare shi ba, don akwai wani abokina da ya faɗa mini ya yi aure fiye da shekara 5 da yin aurensa, amma matarsa ba ta taɓa neman ya sadu da ita ko sau ɗaya ba. Kullum idan suka yi jima'i to shi yake neman ta, ita ba ta taɓa neman shi ba. Haka ya sanya ya daina jin daɗin jima'in, domin baya ganin matarsa tana shauƙin jima'in da suke yi. Don haka shi ma daga nan sai ya daina buƙatar ta. To sai ta rinƙa neman sa. Idan ba za ta iya ba kai tsaye, ki nemi mijinki. In ba za ki iya kai tsaye ba, to ki ƙirƙiro hanyar da za ki aika masa saƙo mana. Domin mace za ta iya aika ɗan aika don saƙo ta hanyar sa tufafi mai ɗaukar hankalin miji. Ta nan ma za ki iya aika ɗan saƙonki ta hanyar ƙissa da raƙwarƙwasa da kisisina da dai sauransu, irin motsa gaɓoɓi. Kuma mace kan iya tura saƙonta a cikin ƙanƙanin lokaci ne ki ga ya rikice. Allah sarki, wannan al'amarin haka yake. Amma kafin na ci gaba da bayani, ga ɗan wata shawara ɗaya. Ciwon cikin mai al'ada ciwo ne da yake damun mutane, yakan tsaya musu a wani yanayi a maƙoshi. Domin ciwo ne da yakan hana wasu rawar gaban hantsi ta hanyar cire duk wani ƙarfi da ƙwarin gwiwar da mutum yake da ita.
Don haka ne nake ganin ya dace in ba da tawa gudumawar, ko Allah zai sa a dace. Fata na dai Allah ya sa duk wacce ta ke fama da wannan matsalar ta tsarkake zuciyarta kafin ta sha maganin. Maganin kuma ana haɗa shi da garin habbatu sauda da garin hulba da garin kizdul Hindu da zuma da kuma ruwa. Idan aka samo waɗannan abubuwa da na lissafa, garin habbatu sauda, garin hulba, garin kizdul Hindu da zuma da ruwa, za a haɗa su wuri ɗaya a dafa su. Idan ya dafu sosai sai a sauke, a ajiye shi zuwa da safe sai a sha kafin ki karya, kafin ki ci komai shi za ki fara sha. Idan kika sha shi da kimanin awa ɗaya, kin tabbatar ya kai awa ɗaya, kin ga daga lokacin ya gama shiga duk wani gaba na jikinki. Tsakanin awa ɗayan nan ya kai sai ki ci abinci. Kin ga daga lokacin awa ɗayan nan tsakanin shan magani da abinci ya gama bin jikinki. Za ki samu ƙaramin kofi ɗaya ki rinƙa sha kullum da safe na tsawon kamar sati guda. Za ki yi wannan har sati ɗaya kafin ki fara al'ada, insha Allahu. Idan kika yi haka, insha Allahu za ki samu maslaha da yardan Allah. Allah ka ba wa masu fama da wannan matsalar lafiya. Na haka mu kwana a nan saboda bacci. Allah ya tashe mu lafiya. Daga naku ɗan Hamza. Haka kuma wannan ɗan takaitaccen bayani ne game da wasu matsaloli da ake fama da su. Don haka nake kawo tsokaci kaɗan-kaɗan na ɗan takaitaccen lokaci da na samu, saboda lokaci da ya min ƙaranci a yanzu. Abubuwa sun sha kaina da yawa. Shi yasa nake kawo muku abin a taƙaice ‘yan daidai daidai yadda za a fahimta. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake daidai. Albarkan nabiyar rahamati, mai ceton mu ranar tsayuwa, annabin rahama. Wannan kenan. Don haka nake muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Allah dai ya ba mu rai da lafiya. A ci gaba da kawo muku labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Don samun daɗaɗɗen labarai sai ku kasance da ni ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, mai kuma muku fatan alkhairi. Ina son ku kamar yadda kuke so na. Na gode da kulawar ku gare ni. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Allah, na gode maka da ka bani iko da dama na kawo wannan ɗan labari. Allah ka amfanar da duk wanda ya saurare shi. Amma dai wannan ɗan labarin banda tuzurai da gauraye irin su o'o, to ni dai ba zan kira suna ba. Amma dai na hango ki, Anti Jamsi, na haka ki bar hararata tunda ban kira sunan ki ba. Sai kuma Suwiti Rahamata, na gaishe ki, ki huta lafiya.